Wanda yake ƙasar Nijar, wanda abin mamaki wannan da kuke ganin shi bawan Allah nan, wallahi al'azim, wallahi al'azim, yana da awan shi malami ne, amma ba malami ba ne. Malami ne a bakin mai neman suna Ibn Hazm, wanda abin mamaki, abin mamaki, fa mad'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun. Abincinsa haram, abincin shansa haram, abin sawansa haram. Wai shine zai zo wanda a Nijar ɗin ma a masallaci koran shi akai, a masallaci koran shi akai. Yanzu haka motar da yake hawa, dan smuggling ɗin wiwi da ƙwaya shi ya siyan mai. Motar da yake hawa wannan, wai amma wai shine zai fito ya magana akan Prof Ibrahim Makari, wanda duniya ta yi mai shaida Prof Ibrahim Makari da zuhudu da takawa da kankantar da kai da ilimi da girmama na gaba. Amma wai wannan wanda fa mada wa mad'amu haramu wa mashrabu haramu wa malbasu haramu wa markabuhu haramun, wai amma wai shine zai zo ya magana kan Prof Ibrahim Makari. Wannan Ibnu Hazm ɗin nan daga ƙasar Nijar. Ibnu Hazm, yanzu ba motar da kake hawa ba mai safaran kwayan da Allah ya hana, giya, domin duk kullu muskirin kamrun, annabi ya ce duk abin da ke sa maye giya ne, wa kullu kamrin haram, dukkan abin da ke ainihin sa maye kuma haramun ne. Kai ba yanzu mai gidanka ne mai safaran ƙwaya da wiwi, kwayayyuka da wiwi, motar da kake hawa ma da kuɗin wiwi da kuɗin ƙwaya ka sai maka. Masallacin da kake karantarwa ma koranka akai, saboda an gane ba mutumin arziki ba ne kai. Kai ne zaka sa baki a maganar malamai, har kai ne zaka sa baki a maganar Prof Ibrahim Makari. Yan uwa, bari baku da bidiyon abin da wannan kundukukin yake faɗa na jahilci, kuma a tabbatar mai da ilimi.
Idan shi sahabbai yayi haka, kawo shi. Sai hadisin Utubi da aka yi ta fama da shi kwanakin baya, wanda Makari ya kawo ya ta hayaniya da kame kame, kuma hadisin bai inganta ba sam ta fuska ilimin hadisi, amma akan shi ta kama kame ta hayaniya dan ya nuna cewa zaka iya zuwa wurin manzon Allah a yanzu ma ka roƙe shi neman gafara, ya roƙi Allah ya gafarta maka. Wannan shirme ne, kama kame ne, rashin sani ne, jahilci ne, profkin takarda ce. Ilimi yanzu ya koma ibara an takardu, doktora, profesora, waye, kama kama kawai. Ilimi yana na cikin ƙirjin mazaje, karanta shi ake. Kuma ilimi shine qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, baka zo da mulan kai baka ta sharbi. Ina fatan mun gane. Hadisin Utubi bai inganta ba, da'ifi ne, malamin sun raunana sa. Daga baya zo dan ya ba kansa kariya, ya tabka ma Ibn Taymiyya wata ƙaryar da ta tona asirin shi, ta nuna jahilcin shi a fili. Yace Ibn Taymiyya ya za a yi wani sai kamar haka a je ƙarƙashin kabarin wani a roƙe shi. Ƙarya ce yake, ya kawo maganganu guda huɗu wanda ke nuna jahilcin shi wallahi karara. Allah ya kiyaye mai kare. الرابعة مسألة هدو.
Ibn Hazm ana maganar makaryaci, kai ne shahararren makaryaci, domin Prof Ibrahim Makari babu inda ya ce ka je ka roƙi manzon Allah. Babu inda Prof Ibrahim Makari ya ce ka je kabarin manzon Allah ka roƙi manzon Allah, sai dai ka je kabarin manzon Allah ka kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yayi bayani a ƙarƙashin walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Kai Ibn Hazm, abin da yake damun ku shine hasada. Wannan takardar ta professor ai ba a samun ta da wasa. Prof wasa ne ko doctora inda kake magana ba wasa ba ne. Takaddun nan shike damun ku, hasada. Makamin da ke kai Allah ne ya bashi. Hasada ke damun ku, hasada. Gashi jahilai ne ku. Da kake maganar hadisin Utubi, hadisin da ibi ne. A kaddara ko da hadisi da ifi ne, menene hukuncin amfani da hadisi da ifi? Ai malaman hadisi sun yi bayani akan hadisi da ifi. Shi hadisi da ifi yusta'malu bihi inda tarhibi wa targibi. Ana amfani da hadisi da ifi wurin at-targhib, kwadaitarwa, wa tarhib, da tsoratarwa. Babu laifi hadisi da ifi. Kuma an ce hadisi da ifi, me ake nufi hadisi da ifi? Jahilai, ba ana nufin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce da ifiya ba. A'a, daga cikin wanda aka rawaito hadisin daga wurinsu, wataƙila a samu mutum mai ainihin yawan mantuwa, bai da addibdu, bai da ingantacciyar hadda, yana kokwantar maganan haka ne ko ba haka ba ne, sai a ce hadisi da ifi. Ko kuma a samu mutum mayaudari. Mayaudari, Imam Malik ya je zai ansa hadisi wajen wani bawan Allah, sai ya ga yana miƙa wa magiya ba, in ta zo sai ya janye, sai ya ce wannan akwai wadara a cikin sa, ba zan ansa hadisan manzo Allah a hannunsa ba. Ko kuma a samu mutum mai yawan wasa, sai a ce ba za a ansa hadisi a wurin shi, ko kuma hadisin nan akwai wani, saboda wanan nan mai rauni ne, amma Ko sahabi ba a inganta rauni ga sahabi, ballantana maganan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga Ibn Hajar al-Asqalani ya cika Bulugul Marami da hadisai da ifai, hadisai da ifai Ibn Hajar al-Asqalani. Saboda haka kai Ibn Hazm, jahilci ke damun ka da kuma daƙiƙanci, sannan kuma da hassada da yake damun ku. Ba abin da ya tsole muku illa Prof Ibrahim Makari. Prof Ibrahim Makari, ko kun ki ko kun so, Allah ya zaɓe shi, Allah kuma ya bashi, kuma babu wanda ya isa ya kwata a hannun shi. Duk hasada ka ƙarya da kace Prof Ibrahim Makari jahili ne. Sannan bari in tabbatar maka da kai ne jahilin. Hadisin Utubi, idan hanyoyin da ku kuka dogara da su da ibn hadisi ne, an rasa wata hanya kuma da ya tabbatar da hadisin ya inganta, babu wannan hanyoyin. Al'umman duniya, abin da kike ku sani, Wahabiyawa da su da dukkanin shugabannin su ba su da ganin kimar annabi. Duk abin da ke nuna kimar annabi za su ce wannan abin da ifi ne ko maudu'i ne. Irin su addibu auladakum ala salasi kisalin, sun ce hadisin nan bai inganta ba. Irin idza sammaitumul walada Muhammad, in kai faɗa kun sa mai suna Muhammad ku girmama shi, sun ce bai inganta ba. Irin su ainihin hadisan da suke nuna darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce hadisan bai inganta ba. Amma duk hadisin da ke nuna kaskanci da manzon Allah, sai su ce hadisin ya inganta. Kuma ba kowa suka zo da iya shegen nan ba illa Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa. Idan ka ga hadisai an wulaƙanta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, banda shi kanshi Ibn Taymiyyah, akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim fiye da hadisai 100 wanda ya ƙaryata su, ya ce ba ingantattu ba ne saboda ba su dace da ra'ayin shi ba. Ibn Taymiyyah, za mu fitar muku da wannan hadisi ɗaya bayan ɗaya, hadisi fiye da 100 a cikin Bukhari da Muslim wanda Ibn Taymiyyah shine ya ƙaryata su, ya ce ba su inganta ba, ya ƙaryata Bukhari, ya ƙaryata Muslim. To saboda haka kai Ibn Hazamin, abin da nake so ka fuskanta shine hadisin Utubi, ka je ka duba ainihin Ibn Qudama al-Maqdisi, an mai tambaya game ƙarƙashin ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa yustahabbu ziyaratu qabrin nabi, ya halatta, ya dace, an so duk mumini idan ya tafi garin Madina ya tafi ya je ziyartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce limara wa Dara Qudni, saboda abin da Dara Qudni ya rawaito bi isnadihi, da isnadin sa, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Sayyidina Umar, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja, duk wanda ya hajji, fazara kabari, ya ziyarci kabari na, ba da wafati, bayan wafati na, faka anna mazarin fi hayati, kamar ya ziyarce ni ne a lokacin da nake raye, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara da cewa Ibn Qudama al-Maqdisi ya ƙara da cewa wa fi riwayatin, ya zo a cikin wata ruwaya, man zara kabari, duk wanda ya ziyarci kabari na, wajabat lahu shafa'ati, ceto na ya wajaba a gare shi, ceto na ya wajaba a menene? A gare shi. Yace rawahu bil lafzi al-awwal Sa'id, amma Sa'id shi ya rawaito da wannan lafazin na farko. An fahimta ko? Yace haddathana Hafs bin Sulaiman al-Laysin an Mujahid an Ibn Umar qala Ahmad wa fi riwayati Abdullahi an Yazid an Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin, babu wani mutum guda, yusallimu alayya, da zai zo yayi min sallama inda kabari, a wurin kabari na, ka zo kama annabi sallama a kabarin manzo Allah, illa raddallahu alayya ruhi, face sai Allah ya dawo min da raina, hatta uradda alaihi salama, har in mayan mai da sallama, ko hatta arudda alaihi salama, har in mayan masa da sallama. Idan ka je kabarin manzo Allah kama annabi sallama, annabi na jinka, annabi zai dawo maka da sallaman ka. Ma min adin salli, wannan hadisi ne ingantacce. An fahimta ko? Wannan hadisi ne ingantacce. Sai Ibn Qudama al-Maqdisi, kai Ibn Hazmin jahili, wanda hadisi in dai bai biyo ta hanyar Ibn Taymiyyah da almajiransa ba zai kuce ba ingantacce ba ne. Shin Ibn Taymiyyah da almajiransa su ne kaɗai malamai? Ba haka ba ma, Ibn Taymiyyah da almajiransa ba komai ba ne a musulunci, ba komai ba ne su a cikin malaman duniya. Ga Ibn Qudama al-Maqdisi ya ce wa yurwa anil Utubi, an rawaito daga Utubi, an rawaito daga Utubi. Kala ya ce kuntu jalisan inda kabarin Nabi. Utubi ya ce na kasance ina zaune a wurin kabarin manzon Allah. Faja'a a arabiyin, sai wani balaraban ƙauye ya zo. To kaga idan kai baka san wata hanya da aka rawaito wannan hadisin ba, kai jahili ne, ka zo kana faɗan mummunan magana ga Prof Ibrahim Makari. To gashi ana tabbatar maka da hanyoyin da aka rawaito wannan ainihin asari ko kuma hadisi na Utubi. Kuntu jalisan inda kabarin Nabi, na kasance ina zaune a wurin kabarin manzon Allah. Fa jaa arabiyun, sai wani balaraban kauye ya zo. Fa qala, sai ya ce assalamu alayka ya Rasulullah, Amincin Allah ya tabbata a gare ka annabin Allah. Sami'tu Allah yaqulu, na ji Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum, da dai lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka, sun zo wajenka saboda alfarmarka, saboda darajarka, saboda girmanka, saboda isanka a wurin Allah ya Rasulallah, fastaghfirullaha, sai da suka zo wajenka, sai da suka zo gabanka, sai da ka zo inda suke, inda kake, sai suka nemi gafaran Allah. Wastaghfara lahumur rasulu, ya kai farin jakada, ya kai babban duk wani babba, ya sayyidi sadati, ya kashi gummati, ya sayyidal mursalina, sannan ka neman musu gafara. Ka neman musu menene? Gafara. Lawa jadullaha, wallahi da sun samu Allah tawwabar rahima, mai karɓan tuba kuma mai jin kai. Sai wannan bawan Allah sai ce wa qad ji'tuka mustaghfiran li zambi, na zo wajenka ina mai neman gafaran zunubi na, mustashfi'an bika ila rabbi, ina neman kamun kafa gare ka in samu ceto izuwa ubangiji na. Summa an sha'a ya ƙulu ya kai raman dubi na jibil qa'i azumuhu faɗa ba min ɗihbihin nalqa'u wal akamu nafsil bida uli qabrin dan masakinu, nafsil bida uli qabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karamu. Ya mafi alkhairin wanda aka birna ƙasusuwarsa a wannan bagire, a wannan wuri, a wannan matabbaci. An gane ko? Ya wanda ainihin dukkanin sasanni da kuma wurare suka yi daɗi da samuwarsa. Nafsil fida, raina na ba da shi fansa, liƙabarin ga kabarin anta sakinu, kabarin da kake zaune ya Rasulallah. Fihil afafu, domin a cikin kabarin akwai kamewa, akwai mai kamewa, wa fihil judi, akwai kyauta, akwai mai yawan kyauta Muhammadin Rasulullahi, wal karamu, domin a cikin kabarin akwai mai karamci shine Muhammadin Rasulullahi. Summan sarafal arabi, wannan balarabe sai ba da baya juya, sai ya ce fa hamalatni aini, nan da nan sai idanuna ya kama ni, sai ya ɗauke ni, sai ni bacci. Fa nimtu, sai na bacci, fara aitun nabiya. Utubi ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fin nawm, a cikin bacci. Fa qala, sai ya ce ya Utubi, ya kai Utubi, alhiqil arabiyya, je ka haɗu da wannan balaraban ƙauyen, fa bashiru, kai masa bishara annallaha qad gafara lahu, Allah ya gafarta masa saboda kamun kafa da manzon Allah da kuma zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma roƙon Allah albarkacin manzon Allah. To fa su wahabiyawa shikenan fa, hadisin nan ba abin da ya kunsa illa wai wani balaraban ƙauye ya zo kabarin manzon Allah ya ce Allah ka gafarta min dan annabi Muhammad, kuma Allah ya gafarta mai. Su annabi ne bai kai auren su ba. Saboda haka wannan dan shafa kanka ne ya kai da kikin jahili Ibn Hazm da ƙasar Nijar. Ka gane cewa Prof Ibrahim Makari ba tsaran ka ba ne, ko mu ba tsaran ku ba ne, wallahi balantana Prof Ibrahim Makari. Saboda haka ku koma ku yi karatu. Hadisin Utubi in bai inganta ta hanyar malamin ku Ibn Taymiyyah da almajiransa ba, a duniya babu malaman da suka inganta hadisin Utubi, babu hanyar da ya biyo. Duk abin da bai dace da ra'ayin ku ba sai ku ce mai rauni ne. Duk abin da bai dace da ra'ayin Ibn Taymiyyah ba bai inganta ba. Ibn Taymiyyah shine malami a duniya, bacin ma jahili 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 ne Ibn Taymiyyah. Wala duk ilimin mutum in bai ganin darajar manzo Allah gara jahili da shi. Duk ilimin mutum in bai ganin kimar sayyidina Rasulullahi da iyalan gidansa, wallahi gara jahili da shi. Saboda ga ƴan wa'annan za mu dakata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sako izuwa ga Ibn Hazm.